Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa zayyanahu bil aqli wal lisani an sa'iril haywan. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa ya yadda muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Bello Kaliyal Estate a cikin garin Bauchi. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan tana 7 ga wata, hijira yana shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 3 watan March shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin ikon Allah da ramza kudurarsa, abinda za mu duba yau a wannan rana mai tarin albarka, za mu yi tuni ne ga baya kafin mu shiga asalin darasin na ki san kanki a Ramadan. Ki san kanki a Ramadan, da irin kurakuran da ake yi a cikin Ramadana, da irin matsalolin da muke gani kamar daidai ne kuma ba daidai ba ne muke fadawa, da kuma abubuwa idan muka shiga ba za mu san maya ne kuma da yaya za mu yi mu fita ba. Da farko dai ya kamata ki sani shi azumi, in an ce miki azumi, me ake nufi da azumi? Azumi kamewa ne daga ci da sha da sha'awa, daga fitowan alfijir zuwa faduwar rana, daga fitowan alfijir zuwa faduwar rana. Azumi baya inganta sai da niyya ingantacce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Matukar niyyarki ya samu matsala, to tabbas ki rubuta cewa akwai matsala a cikin yanayinki. Matsalar da za a samu da muke magana shine, na farko abin da ya kamata ki sani shine, idan za ki niyya, kamar yadda kowa ya sani, in kika yi niyya a kokwanto, in kika yi niyya a kokwanto, to niyyanki bata inganta ba. Kokwanto shine ki zauna kawai ki ce ai an ce gobe za a ga wata, ki kwanta ki bacci, babu information na radio, babu wani dangin ki da ya kira ki ya gaya miki, babu komai, ki tashi kawai ki ce kawai zan kwanta da azumi. Ba kamar azumin nafila ba, ba kamar azumin nafila ba. Na azumin nafila idan kika yi haka kika tashi ma babu abin da zaki ci the next day, kawai kika ga tunda baki karya ba, baki komai ba, har 11 ya kai zaki wuce da azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wannan babu laifi. Amma azumin watan Ramadan shi dole sai kin yi niyya, kin yi niyya tukuna, an tabbatar da an ga wata, kuma ana niyya ne kafin fitowan alfijir ba bayan fitowan alfijir ba. Niyyan azumi, zaki zauna ki niyyan azumi ne, ki ji tsoron Allah a cikin al'amuranki, ki san me ake nufi da azumin ita karan kanta. Ba wai kawai kin ga kawai mutane suna azumi ki bi gawan shanu ba. Ai na gaya mana cewa Allah subhanahu wataala yana cewa yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin wayanda suka sani da wanda ba su sani ba su taba zama daidai ba. Dole idan zaki azumin ki, dole ki tantance ki gyara, because kina sharan fage ne zuwa aljanna, sharan fage kike a duniya ake jarabawa. Ran da aka ce Allah subhanahu wataala ya ɗauki ranki, ya zare ranki, to ki rubuta ki aje, aiki ya ƙare, sakamako kawai ake jira, walau mai kyau walau mummuna. Duk ran da aka ce miki ya ƙare, to kawai sakamako kawai kike jira da ikon Allah. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min ma taqaddama. Duk wanda ya tsaye watan, ya kama watan, yayi niyyar watan Ramadana, ya tsaya a daren Ramadana, kin yi niyya mai kyau, kika tsaya a cikin watan Ramadanan nan, kika nema yaddan Allah da ibadu da abin da zai taba rayuwarki, zai taba rayuwarki, Allah subhanahu wataala zai gafarta miki zunubanki na baya, matuƙar babu shirka a ciki. Kuna ganewa? Matukar kuma babu hakkin wani a ciki. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Matukar babu shirka a cikin rayuwarki, matuƙar kuma babu laifin wani, domin hakkin mutum da mutum Allah ne subhanahu wata'ala, hakkin mutum da mutum, mutum ne yake yafewa, ba Allah subhanahu wata'ala ba ne yake yafewa. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yawwa. To idan kika tsaya a wannan watan Ramadana, watan Ramadana ya kama, kin ga yanzu yau ana 7 ga wata, kin san kin yi kuskure kuskure a baya, sai ki gyara tun sauran kwanaki ba su kare ba. Mun gane wannan? Sai ki gyara tun sauran kwanaki ba su kare ba.
Muna gane wannan? Now, idan kika zo za ki gyara shine sai ki tantance wannan niyyar naki. Da farko kin yi niyya mai kyau ko baki niyya mai kyau ba. Yadda kike zuwa masallaci ki sallah, kin ga kawai mutane suna zuwa masallaci ne kawai kika bi su don ki zo ki layi a masallaci, ko ki zo ki ga meye ake a masallaci, ko kuma ki zo ki bacci ne a masallaci kara ce baki zo ba, ko kuma sallah da jam'i da ake yaya ke kike naki. Wannan dole sai kin bincike kanki. Ba wai kawai ki zauna kawai in za a yi ibada ke baki san me ake yi ba, ya ake jam'i, ya ake sallan, ya ake ruku, ya ake sujada, ake wannan duk baki sani ba, kin kama hanya kin zo. Sannan kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai waɗanda idan suka kama azumi, azumin su kawai banda yunwa da kishin ruwa ba, wallahi ba su da komai, saboda sun gama zubar da ladan kwata-kwata, sun zubar da shi, sun zubar da shi. Muna ganewa? Sun zubar da ladan kwata-kwata. Wallahi tallahi sai mun tsaya mun kiyaye tukuna, idan ba haka ba zubar da ladan zamu yi, mu zo muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara ki gane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba sai kin shiga gabari, an zo aiki babu, ko kin tsaya ranar tashin kiyama aiki babu, kin rasa yadda zaki a rayuwa. Wannan shine matsala. Muna ganewa? To azumi gaban mutum garkab yana azumi. Kar ki ɗauka ko wannan kishin ruwan da kike ji da wai shine kawai azumin da kike yi, ba shine kawai ba azumin da kike yi ba. Gaban ki gabaki ɗaya da kika sani suna azumi. Ido nan da muka gani yana azumi, ido da muke gani yana azumi, baki yana azumi, kunne yana azumi, hannaye suna azumi, al'aura yana azumi, ƙafanki yana azumi, jikinki karkaf yana azumi. Muna ganewa? Ya zaki ki gane cewa jikinki karkaf yana azumi? Akwai yadda zaki gane. In kika san wannan cewa kika ɓata azumin baki, to zai ɗafa sauran azumin. Kuma azumi ya kamata ki sani cewa shi wannan azumi da ake yi, Allah subhanahu wataala ya faɗa ladan da zai ba dukkan sauran ayyuka, ya faɗa. Amma Allah subhanahu wataala sai ya ce azumi na watan Ramadan, azumi na nafila, shi yake ba da ladan da kansa, bai ce wani zai ba da ladan ba. Shi zai ba da ladan da kansa, shi kaɗai ya sani. Saboda ko ai mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wata'ala baya duban jikinku wai dan a ke fara ce, ke doguwa, ke wa. Allah ne ya halicce mu. Allah subhanahu wata'ala baya duban zukata, baya duban zukatan, baya duban kyawun mutum. Muna ganewa? Abinda Allah yake rufa zukatan mutum da ayyukan mutum. Banda Allah subhanahu wata'ala ba, waye ya san zuciyanki? Babu wanda ya sani. Saboda haka niyyar Allah yake dubawa, da aikin da kika yi shine Allah subhanahu wata'ala yake dubawa. Muna ganewa? Niyyar da kika yi da aikin da kika yi shine da Allah subhanahu wata'ala yake dubawa. Yanzu za a gan mu a nan dukan mu muna azumi. Wacce take shiga ɗaki ta ci abinci ba sani ba, wacce take haila ba sani ba, wacce take da wani larura ba sani ba. Tunda mu ido ra'ayil ain muke gani, karara muke gani, amma abin da yake ɓoye Allah subhanahu wata'ala ya sani. To yaya za a yi gaban ki su yi azumi? Na farko, wannan idon ba za ki kalli abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta a gani da shi ba. Muna ganewa? Ba za ki kalli abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta a gani da wannan idon ba. Ta ya za ki san ba za ki kalli abin da Allah ya haramta a gani ba? Yau idan kika zo ke kina son ido ya sama miki ladan da za a ƙara miki a cikin azuminki, azuminki ya zama great, azuminki ya zama haɗaɗɗe, azuminki ya zama irin azumin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suke so. Me za ki gani? Sai ki ga abin da ya ce halal. Amma yau mun waye gari, idan ki nan in kika waye gari sai ki tashi kawai sai ki zauna, sai ki ce to yanzu ni saboda lokacin ma ya tafi da wuri, sai ki je ki fara kallon Indian film. Garin Indian film kina kallo, a fara soyayya, a fara runguma runguma, a fara waye, sai ki ce kuma maziyi ya fito a jikinki. Haka ne ko ba haka ba ne? Ki je ki jawo kanki wani masifa, kin ga kin bata azumin idanki. Haka ne ko ba haka ba ne? Ki zo kina zaune, duk inda ake guluma, duk inda ake kai komo, ana kai ana annamimanci, ana guluma, ana maganan batsa, ana abubuwan da ba shi ne ba, shi kike ji ke kuma. Musamman yanzu da wannan wayan da muka waye gari da shi, sai ki zauna kuma ki ɗauki idonki, ki buɗe duk content da kika na shirme a cikin waya, ki ɗauka kina gani. Maimakon wannan wayan akwai malamai daban-daban da suke wa'azi, ki ba wa idonki abinci mafi alkhairi, ki ba wa kunnenki abinci mafi alkhairi. Muna ganewa? Muna ganewa? Now, ki ba wa idonki abinci, ki ba wa jikinki abinci mafi alkhairi. Ba shi zaki ba, sai ki koma ki je kina wani abu daban da ba shi ne ba. Mun gane wannan? To wayan nan su ne. Abin da ya biyo baya shine kafanki ina kike zuwa? Muna ganewa? Zaki taka ki je wurin da ake tafsiri ne? Zaki taka ki je wurin da ba za a ganki ba ne? Wata da Ramadanan ma a cikin gida tana sata. Kun ga ta ɗauki abin da bai dace ba da hannunta. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, An ce ana kare al'aura, idan kina kallon wannan fina-finan da zai ɗaga miki sha'awa, ai kin jawo kanki kuma tashin hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Lokacin da kika ja sha'awa a jikinki da ba lokacin da ya kamata ki ja sha'awan ba ne, kin sa akwai matsala. Haka ne ko? Ke kuma ƴan mata muna zaune, ki wa mijinki ƙarya, an ki wa babanki ƙarya, ki wa mamanki ƙarya, za ki fita ki je abin da ba aike ki ba, ko kuma za ki fita da azumi ana ƙarya ne? Mu sani cewa me yasa azumi ɗin nan wannan wata na Ramadan, saboda wata ne wanda ya fi dukkan watanni daraja. Wallahi baiwa ne da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya bar mu har wannan lokacin muka riske wannan wata na Ramadan, ganin daman Ubangiji ne. Na yi tafiya kwana na 10, kwana na 10 bana mantawa, a kafin da mutanen da na sani guda uku sun rasu. Guda uku wanda ni na sani kenan kafin Ramadan, ranar da ake ƙarshen Sha'aban, wani ina sauka a airport aka kira ni aka ce ya rasu. Ƙarshen Sha'aban, ina ƙarshen Sha'aban, shi kuma Allah bai nuna masa zai ga Ramadan ba. Ƙarshen Sha'aban shi kuma ya tafi. Mun gane wannan? To idan baki yi niyyar gyara ayyukanki a lokacin da ya kamata ki gyara ba, kina gani kaman a'a sai lokaci kaza, wallahi lokacin nan baki san lokacin da zaki mutu ba. Mun gane wannan? To idan kuwa baki san lokacin da zaki mutu ba, ki duba ki gani, ki duba ki gani yanayi na rayuwa da muka zo, yanayi da muke ciki yanzu na rayuwa, yanayi ne wanda zaki roƙa gafaran Allah subhanahu wataala ya gafarta miki. Tun da kika gani yanzu a cikin Ramadan ɗin, wallahi billahi akwai wanda za su tafi a cikin Ramadan, dole ne kawai. Wataƙila ni ne, wataƙila ku ne. Haka ne? One day opportunity kika samu, 1 second ba one day opportunity ba, 1 second opportunity kika samu, second ɗaya ki utilizing ɗin shi, kar ki kuskura ki bata wannan second ɗin da kika samu. Kar ki kuskura ki bata shi, ki utilizing ɗin shi, domin wanda da suke kabari da za a dawo da su, wallahi da sai kin ga abun mamaki, kuma ba za su taɓa dawowa ba, sun tafi, sun tafi kenan. Wanda yake da rai, mu ne muke da wannan opportunity da Allah ya ba mu har muka wayi gari, har muka kalla wannan wata, muka samu wannan wata na Ramadan. Tunda Allah ya sa mun ga wannan wata na Ramadan, me za mu yi? Sai mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan domin Allah ya yafe mana. Muna ganewa? Mu yi aiki na alkhairi, mu yi sadaka, mu yi kyauta. Watan Ramadan shine aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. A watan Ramadan mala'ika Jibril yana zuwa su yi tilawan Alkur'ani da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadan shine wata kaɗai tilo wanda yake da Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr, a wannan Lailatul Qadr ake budget. Watan Ramadan shine Allah yake saukowa yake nema bayinsa masu neman gafara. Muna ganewa? Masu neman gafara. Watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani mai girma a ciki, aka ba wa mala'ika shugaban mala'iku, ya kawo wa shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata ne wanda ba a wasa a ciki. Muna ganewa? Wata ne wanda ba a wasa da shi. Wallahi duk wacce ta tsaya a watan Ramadana da ta yi ayyuka na gari, Allah zai gafarta mata abin da ya gabata na zunubanta. Amma menene zaki ki sani, kamar da fara, dole sai kin gyara. Kin gyara yaya? Tsarkin ki sai kin gyara. Zaki watan Ramadana ne sallan ki bai kyau ba, zai yiwu? Zaki watan Ramadana ne baki da tsarki mai kyau? Zaki watan Ramadana ne baki san yadda ake tsayuwa sahun sallah ba? Zaki watan Ramadana ne baki san yadda ake kiran ake bin liman ba? Zai yiwu? Zai yiwu? To waɗannan duka sai kin gyara. Kuma lokacin da ba za ki kuma ki wata Ramadana ana miki gyara kina cewa ke kin fi ƙarfi ba, ba za ki taɓa yin wata Ramadana da zage-zage ba, kina zagin mutane, kina gulma mutane, kina abubuwa daban. Dole sai kin sun yi checking. Kuma kar ki ɗauka cewa watan Ramadana ake ɗaura gaggagangan a shedanu, amma fa yaran shedanu na nan. Muna ganewa? Yaran shedanu kuma su ne masu bi har da zuciyanki, ki je ki motivated din zuciyanki, ki je ki shiga damuwa. Muna gane wannan? Saboda haka dole mu gyara. Shi Allah subhanahu wataala baya duba kyawun, baya duba jikin kuna, abin da yake duba zuciyarmu kawai da ayyukanmu. Zuciyarmu da ayyukanmu. Ki daina gani kaman kin fi wata. Inna akramakum indallahi, Allah ya ce ataqakum. Duk wanda ya fi ku a wurin gaban Allah, ba mai kuɗi ba, ba waye ba, kawai wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Muna ganewa? Shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ta ya za mu yi mu gane cewa wanda ya fi tsoron Allah a rayuwa? Allah shi kaɗai shine zai gane waye suka fi tsoron Allah. Mun gane wannan? Saboda haka ki tattara ayyukan ki san me kike ciki. Kar ki kuskura ki ibada ba ki san me kike yi ba. Kar ki kuskura ki ibada ba ki san me kike ba. Za ki wahala asalin wahala. Yau idan aka yi magana, aka yi magana, Allah aka yi magana ni'ima, abin da kawai muke dubawa shine mu ga masu kuɗi. In an ce ni'ima, kai mene ni'iman da Allah zai maka kololuwan ni'ima? Abinda kawai zaki faɗa sai kice kawai kuɗi.
Haka muke faɗa ba? Kuma kuɗin nan mu sani cewa wallahi ran da za a tsaye da ki a tambaye ki game da kuɗin nan akwai aiki. Allah subhanahu wataala ya fa'ammal insani idza mabtalahu rabbahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Haka ne ko? Lokacin da Allah subhanahu wataala zai ba wa mutum, zai ba wa bawa wani ni'ima, zai dinga kafafa yana jin cewa an bashi, yana ta kafafa. Don Allah barin tambaye ku, cikin ni'ima na farko da Allah zai miki san cewa Allah ya yi miki ni'ima, wallahi tallahi ba kuɗi ba ne. Ni'ima na farko shine Allah ya baki ƙwaƙwalwa mai lafiya. Ni'ima na farko shine Allah ya baki ƙwaƙwalwa. Ke ni'ima na farko shine wannan kalmar shahada da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine ni'ima ta farko, gagaruman ni'ima shine wannan kalmar shahada da ba iyawanki ba ne, ba yinki ba ne, ba saninki ba ne. Allah ne ya ga dama ya ɗauki wannan ni'iman ya baki, ya baki, ya danka miki, ya zuba miki ido ko zaki ci jaraba ko ba zaki ci jaraba ba. Dole ki nemi abin da zai riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba da ilimi ba, ta ya zaki ki riƙe wannan kalma? Zai yiwu? Dole sai kin nemi ilimin sa, dole sai kin nemi ilimi, kin ajiye girman kai, kin tuba akan zunubanki, kin daidaita rayuwa inda zai taimaka miki a rayuwa. Idan ba haka kika ba, to tabbas ki rubuta akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Shine na farko. Abu na biyu shine Allah subhanahu wataala ya yi miki ni'iman me? Ya miki ni'iman ƙwaƙwalwa da muke magana. Ya miki ni'ima ta ƙwaƙwalwa. Ni'ima ta ƙwaƙwalwa wannan da zai miki, ana buga ƙofa ta baya, wani ya duba mana. Ni'ima ta ƙwaƙwalwa, ni'ima ta ƙwaƙwalwa da zai miki shine yau akwai mutumin da zaki gan shi gashi mai lafiya, mai waye, amma ba musulmi ba ne. Wani zaki gan shi ga lafiyan ga komi da inji da mai da kwakwalwarsa na, amma kwakwalwar ba mai gaya masa daidai ba ne. Haka ne? Yanzu idan kwakwalwarki, akwai mace mai kunya, wallahi ba za ta iya ɗaukan wayanta ta je TikTok tana fitar da tsarecinta ba. Akwai wanda ba za ta iya ba, amma tana da tabbata tana cikakken ƙwaƙwalwa, Allah ya bata ƙwaƙwalwa. Amma wacce za ta iya tuɓe tsirara a TikTok ta fita social media, ke kin san kwakwalwarta akwai matsala. Haka ne? Wacce za ki gaya mata Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta koma ta bi ki ta zage ki, bata san Allah ba, kin sa akwai matsala. Haka ne ko? Wanda zai dawo malami ya ce masa Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka dawo ka social media ka zage shi, mun sa akwai matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai matsala. Duk wacce ba ta son ta ji wa'azi, wanda ba ta son ta ji Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun sa akwai matsala. Wacce take kaman zuwa inda majalisin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke kin san kwakwalwarki akwai matsala. Haka ne ko? Haka ne? Sai kuma menene? Sai kuma ni'ima ta lafiya. Sai ni'ima ta lafiya. Yau ki je asibiti, ki je ki bi asibiti, ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti. Sun fa ƙirga. Shiga asibiti ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti. Sun fa ƙirga. Mun gane wannan? Wallahi ki je asibiti ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti, wallahi sun fa ƙirga. Wani yana nan zaki gan shi. Na je a FMC Keffi, lokacin da na duba ba FMC Keffi, da na je sai ga wata mata, wallahi aka ce shekaran ta 20 haka take kwance, kuma Allah bai ɗauki ranta ba, 20 good years tana kwance, ta hanci take cin abinci, shekara 20 kuma tana da rai. Za ta miki magana, za ta miki komai, amma kuma roban nan shine inda jikin yayi zafi a kawo ta asibiti a kwancen nan dai. Shikenan a kwancen nan ba ta komai sai a kwancen nan. Ke wannan bai isa ki gode wa Allah ba? Sa'annan kuma ni'ima ta jiki, ta lafiyar jiki. Yau ana zaune wasu makafi ne ba sa gani, wasu gurgaye ne. Ke a cikin suran da Allah ya miki a hakan ma kuma kina zagin hancin wata, kina zagin idon wani ƙanana, kina zagin jikin wata busasshe. In an ce ki halitta, ke kin isa ki ne ko sauro kin isa ki halitta? Ke kiyashi ba ki isa ki ba balle sauro. Haka ne ko ba haka ba ne? To idan muka kasance masu godiya wa Rabbal Izzati a cikin halayyar da muke ciki, wallahi billahi Allah zai dafa mana. Mun gane wannan? Sai ni'ima na ƙarshe, ni da alcohol na ƙarshe shine ni'iman dukiya. Shine ni'iman dukiya. Because idan kika samu wannan gaba ɗaya, Allah ya baki wannan kalma ta la ilaha illallah, kwakwalwanki yana aiki da kyau. Kika nema ilimin sanin zaman rayuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? At the end of the bayan ilimin sanin zaman rayuwa, kika zo kina da lafiyan jiki, kina da iko da zaki da waye waye, sannan Allah ya baki kuɗi, ai zaki aikin alkhairi. A lokacin zaki san zaki sadaka, kuma kar ki ɗauka wai sai kina da kuɗin da yawa tukunna kafin ki san wai zaki, a'a, ba fa kina da kuɗin da yawa muke nufi ba, ba kuɗin da yawa ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Haka ne ko? Ko da da ɓarin dabino, mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Ɓarin dabino zai isha waye?
Ko yaro ƙarami ba zai ishe shi ba, amma an gaya miki, no matter how little it is, duk kankantan shi da yake, ki yi ƙoƙari ki nema yardan Allah akan wannan dan ƙaramin da kike da shi. Allah zai dafa miki matuƙar kin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Now, a cikin irin yanayin da muke ciki, akwai zaki azumi, akwai wasu mutane kasa-kasa da Allah subhanahu wataala ya sanya ya kakkasa su. Wayannan mutane da aka kakkasa shine menene yasa ake shan azumi? Da yawa idan kuka lura, idan muka zo watan Ramadana, zaki ga shine the most highest grade na tambaya kan ulcer. Na tambaya kan ulcer. A'a, mai ciki dama ke tun da kike, idan kina son ki exercising kwakwalwanki, ki exercising jikinki, akwai azumin nafilfili da zaki. Monday Alhamis yana nan. Ko azumin tsakiyar wata na kwanakin wata guda uku da ake yi tsakiyar yana nan. Baki yi ba kanki practice ba, baki ba ke kullun kin kare a kallon TV, kullun kin kare a kallon waya. Idan azumi ya zo sai kiga ke bakin ciki kike, maimakon ki yi koyi da sahabbai yadda suke yi, ana farin ciki, ana tarban watan, ana roƙon Allah ya sa mu kai wannan watan da imani. Ke daga ranar Ramadan ya kusa, ke kuma a lokacin kina neman inda zaki fake kanki, zaki mannu saboda ce baki da lafiya. Babu ruwan Allah. Duk abin da kika yi, mun san ba za mu ƙara Allah da komai ba, ba za mu rage Allah da komai ba. Duk abin da muka yi akan jarabawa muke, ba mu san lokacin da za mu mutu ba, ba mu san wane yanayi za mu mutu ba, ba mu san ina za a binne mu ba, ba mu san yadda kalan kabari yake ba, ba mu san yaushe za a tayar da mu ba, mu sani ba. Wannan ya isa mu tattara kanmu wurin ɗaya, mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa sharafa lima yurid. Abin da ya kamata mu sani kenan. Na akwai kashi na farko wanda aka karkasa su. Na farko shine za su rama. Akwai waɗanda za su rama, in sun sha azumi za su rama. Na biyu su ne akwai wayanda ciyarwa za su yi. Muna ganewa? Akwai wayanda su ciyarwa ne za su ciyar. Akwai na uku, kashi na uku shine ba za su rama ba, ba za su ciyar ba. Mun gane wannan? So a cikin waɗannan duka mutum zai iya faɗawa, amma ki san su tukunna kafin ki shige su. Mun gane wannan? Ki san su tukunna. Idan har kika san su, to tabbas kin samu mafita a rayuwarki. Amma in an ce su waye ne suke rama azumi, baki san su ba. An ce su waye ne ba za su rama azumi ba, baki san su ba. Mun gane wannan? To sai mu duba mu gani. Masu rawawa. Na farko shine mara lafiya. Mara lafiya da rashin lafiyansa ba zai bar shi yayi azumi ba. Muna ganewa? Mara lafiya shine rashin lafiyansa ba zai bar shi yayi azumi ba. Idan yayi azumi za a samu matsala, ko kuma yana medication. Medication da za ce yana magani da za ce sai ya sha magani. Idan an ce za a sha magani da safe ko da rana ko da daddare, mun gane wannan? Kin gani misali a ce za ki sha magani around 4 o'clock, ƙarfe 4 ko ƙarfe 5. Ai kin ga mutum ba zai, in kuma baka sha ba wataƙila akwai matsala. Zazzabi ya kama ki sosai. Mun san dai addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Haka ne ko? Addini ne mai sauƙi. To sai ki sha azumi, in kika sha azumi wannan lokacin da aka gama azumi sai ki rama. Ba kuma za ki tsaya, abin da muke shi ne ba za ki rama azumin da wuri ba, sai ki zo kina shiga ke azumin na kanki ana binki bashi. Yanzu haka akwai mutane masu bashin azumi shekara 5, shekara nawa yana kansu. Sai ki ji ta tsaya tana ta wani iri, kina ta lura waye kike yi wane, kai ke kanki ke fa kike yi wa fa, kanki fa kike yi wa fa, ba wani fa kike yi wa fa, kanki kike yi wa fa. Mun gane wannan? Kanki kike wa. In za yanzu azumi na gamawa, wata azumi na karewa tana Allah Allah ta ci gaba da badala. Maimakon ta roki Allah duk abin da ta yi a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya yafe mata, Allah ya tsarkake zuciyarta, ya Allah ya sa ta zama mai tsoron Allah, ta jera ita balil insana la nafsi basira, ta fi kowa sanin munanan halayen da take yi, ta zauna ta yi ta roƙon Allah akai, ta yi ta roƙon Allah, ta yi ta roƙon Allah. Kun san shedan yana da wani abu. Yanzu kina cikin masallacin nan ana wa'azi na hankali kina nan. Haka ne ko? Wallahi sai kin yi da gaske, kina fita daga nan sai kin yi da gaske. Shedan zai bi ki yana miki waswasi a cikin zuciya, ya miki waswasi har ki zo ki zubar da abin da kika zo kika gane. Sai kin yi yaki da zuciyanki, yaki da shedan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan, idan jikin ta kyau, idan a jiki ya kyau, menene? Idan tsokan ta, idan ta kyau ko jiki ta kyau, idan ta ɓaci, idan tsokan ta kyau jiki ya kyau, idan tsokan ta ɓaci jiki ya ɓaci. Wanne ne? Sai ya ce mana zuciya. Haka ne ko? Wallahi sai ki, in kika ga dama kina mummunan abu, to wannan mummunan zuciyar ne ya jaki. Dama mummunan wannan zuciyar ne ya jaki. Idan kina abu mai kyau to kin dage ne, kin daure, kin bi zuciyar nan mai kyau. Mun gane wannan abu. Wayannan kuma na biyu shine Matafiyi wanda ba zai iya azumi ba, ba dole ba ne kina tafiya, ba dole ba ne kina tafiya ki sha azumi. Domin ni kan wani lokacin ma kina tafiya, ya za ki sha azumi in ba tafiya daga nan a mota irin su Lagos za ki tafi ko irin su kudu ba? Wani lokacin ma kina zaune, wallahi ba za ki iya cin abin ba saboda duniya, sai ki ji kunyan ki fito ki ci abu ma a mota. Amma idan kika ga akwai wanda zaki samu akwai matsaloli da yawa, ba za su iya ba, idan har suna tafiya su tabbas akwai matsala. To tunda akwai matsala, muna ganiya, tunda ko akwai matsala sai ki sha azumi. In ki sha azumin an bar miki kenan, ba za ki rama ba? Za ki rama ko? To shikenan. Sannan mace mai jinin al'ada za ta sha azumi, idan ta yi tsarki sai ta rama. Haka ne? Idan kina jinin al'ada, in kina jinin al'ada, ana azumi da al'ada? To, ana azumi da al'ada? Ba azumi da al'ada. Wannan yanayin na rashin azumi da al'ada shine wasu mata kuma suke shigan cikin damuwa. Wani irin damuwa? Sai ki je ki sha, halal ne mace ta sha magani don ta tsaye da haila, ba fa haramun ba ne. Za ki iya shan magani don ki tsaye da Allah, amma da sharaɗi shi wannan maganin ba zai cutar da ke ba. Shi magani ba zai cutar da ke ba. Mun gane wannan? Idan contraceptives kika sha, maimakon ya tsaye da al'adar sai ya rikita al'adan kuma. Wani lokacin za ki sha wannan zai iya daɗewa kuma kina fama da masifan wannan kuma bai kare ba. Mun gane wannan? Za ki je ki sha wannan maganin, in kika sha maganin nan kuma ya je ya bi ki ta fama ya kasa tsayawa. Mun gane wannan? Ki ta fama ya kasa tsayawa. To me aka yi? Tambayan da nake so mana nan guda ɗaya shine ba mu saurara. Azumi wa ya ce ayi azumi? Ku amsa da kanku. Allah ne, kun tabbatar da Allah ne ya ce ayi azumi? Kun tabbatar da cewa azumi ibada ne? Wa ya sa mana haila? Allah ne ya sa mana? Wa ya cire mana ya ce mana ba za mu yi azumi ba idan ana al'ada? Wa ya cire mana? Ibada ce? To me yasa za mu damu kanmu? Me yasa za mu damu kanmu? In dai har ba don azumin kike so ba, shi yasa nake faɗa kullum, idan har ibadan ne ya dame ki, wallahi ba za ki damu ba. Wallahi ba za ki damu ba. Muna gane wannan? Ba za ki damu ba. Sai wani abin da nake so in clarifying. Lokacin da mace take haila, muna ganewa? Ina so ne mu dan yi magana a nan saboda maybe mu dan gane wasu abubuwa. Lokacin da mace kike haila a rayuwanki, lokacin da kike haila, muna ganewa, akwai wata matar aure da za a samu matsala. Tana da janaba. Ba ta yi wankan janaba ba sai haila kuma sai ya zo ya zo. Haka ne ko? Ana samun wannan cases ɗin ko? Ba ta yi wankan janaba ba sai haila ya zo. Haka ne? Good. Kun ga inda janaba ne, inda janaba ne, misali, ko da ta wayi gari alfijir ya fito da janaba, tana da azuminta. Kun gane bambancin? Sai za ta yi wanka. To aka zo ga janaba a jikinta sai ga haila ya zo. To yanzu maganar wanka ake yi. So tarin yawa za ki iya yin, misali, za ki iya yin niyya biyu wanka ɗaya. Za ki niyya biyu wanka, amma to bari in gaya muku. Shi janaba babban kari ne. Shi janaba babban kari ne. Sai wasu malamai suka ce za ki iya yin wankan janaba, kina hailan fa sai ki wankan janaba, saboda za ki kul huwallahu, falaki, nasi, ki dan shashafa. Shi idan ana da janaba akwai ayan Allah, ba ambatan ayan Allah. Mun gane abubuwan? Mun gane? To amma in kika yi wankan janaba, ai za ki alwala, za ki zo kuma ki azkaran kwanciya na tsari na waye za ki zo ki ko? Sannan abin da kika haddace na Alkur'ani za ki yi shi a bakinki. Ko kina haila ko ba ka ba ne? Ko kina haila za ki yi abin da kika haddace na Alkur'ani a bakinki duka za ki. Mun gane wannan? Kun gane bambancin? So it's better idan har ya zo ya haɗe miki, ki wankan janaba sai ki bai hailan. Saboda me? Saboda idan ya haɗu miki za ki samu, za ki ta istighfarin ki, salatin annabi, hailala, waye waye, za ki samu dan Qur'ani da ya zauna a bakin ki zaki. Misali kamar yanzu da ake Ramadan. So it will be better. Mun gane wannan? Sannan sai idan za mu zo maybe features ɗin haila sai mu gani. Sannan mai ciki, mai jinin biki ita ma, ko matan da ta aihu, wannan jinin bikin nata jinin aidati ne, ta aihu jinin biki yana zuba, za ta yi azumi? Za ta yi azumi? Ba za ta yi azumi ba ko? Idan ta zo tun da ta aihu, me a kanta? Eh? Ramako ko? A ramako nake ce ku ce, ramako ne a kanta ko? To ki sani, ki daina kawai ki zai zama kawai saboda tsabaragen ba kya son ibada, ki riƙa bibiya don a ce miki ciyar. Mun ce fa akwai waɗanda ramako ne, akwai wanda ciyarwa ne, ko akwai wanda ba ramako ba ciyarwa. Mun gane wannan? Sannan sai mai ciki wanda za ta wahala. In kina da ciki, cikin zai wahalar da ke. Kina da ciki, ga amai, ga rashin cin abinci, kullum a drip, ga waye, you are on drugs, ga waye. Ciki zai wahala, ke ma za ki wahala.
Zaki ajiye azumi ki ci abincin ki bayan azumi, ramako ne ba ciyarwa ba. Muna ganewa? Sannan mace mai shayarwa wacce za ta cutar da ɗan ita ma. Muna ganewa? Ɗan zai cutu, ke ma kuma za ki cutu, because wani lokacin kika yi su huɗu ma idan yaron ya je sai ki ji kina jin jiri. Mun gane wannan? Sannan kuma wanda za su ciyar ba su rama ba. Tsoho ko tsohuwa wanda suka tsufa, mun san idan mutum ya tsufa, tsaffi akwai wanda ba za su iya yin azumi ba saboda immunity su ba ƙarfi, garkuwar jikinsu babu ƙarfi. Za ki ga idan ba wannan ma za ki samu ma wata rana ma asibiti ana ce musu ci abinci akai akai, a su sha fruits, a su yi kaza, su yi kaza akai akai. Irin wannan tsofin kuma wannan tsaffin da hankalinsu a jikinsu. Muna ganewa? Kun ga akwai bambanci ko? Da hankalinsu a jikinsu. Akwai tsaffin da fa babu hankali a jikinsu kwata-kwata ma. Muna ganewa? Babu hankali ma a jikinsu. Mun gane wannan? Sannan sai akwai mai hauka, mahaukaci. To wasu malamai abin da suka ce shine idan mutum yana ciwon hauka, ran da ya warke zai rama azumi. Eh, akwai abin da wasu malamai suka ce kenan. Wasu kuma suka ce ba zai rama ba. To abin da muka sani shine whatever da yau da kin san guda biyu. Muna ganewa? Amma idan yana ciwon haukan, in yana ciwon haukan, to babu ramako a gare shi. Ba azumi, ba ramako, ba komai a kansa. Saboda ina hankalin? Ɗazu muka yi maganar ni'ima ta ƙwaƙwalwa, in Allah ya baka ni'ima ta ƙwaƙwalwa ko? Madalla. Sannan sai kuma akwai a ƙaramin yaro da bai balaga ba. Ƙaramin yaro da bai balaga ba, muna koya wa yara ne azumi a ƙanana. Me yasa muke koya musu azumi a ƙanana? Saboda wayannan yara da muke koya musu a ƙanana su ne za su balagan ai. Idan yaro ba a koya masa azumi yana ƙarami ba, to akwai matsala. Ko ba ka ba ne? Sallah an ce a koya wa yaro a shekara 7. A shekara 7 ne za ki koya wa yaro? Abin da ake nufi a shekara 7 nan zai iya tsaya ya kamanta sallar. Amma yau yarki tana karama, ɗanki yana ƙarami, dole ya bibiye ki. Kuma wallahi dole mu koya wa yaran mu mata azumi da wuri. Dole mu koya wa yaran mu azumi, yaran mu ƙanana azumi da wuri. Muna ganewa? Musamman yaya mata. Musamman yaya mata. Kuma dole ki san alamu na balagan nan. Dole ki san alamu na balaga. Kar ki ɗauka haila. Akwai matan da ba su haila kwata-kwata a rayuwarsu. Za a ce ba su balaga ba? Idan kika ga nono ya fara fita a ƙirjin yarinya, in nono ya fara fita a ƙirjin yarinya, to ta balaga. Idan gashin hammata ko na matsa matsi ya fara fita a jikinta ko babu nono, ta balaga, za ta yi azumi. Sannan balagan 'ya'ya mata, mace tana iya balaga daga shekara 8 sama. Eh, shekara 8, shi yasa dole mu koya wa 'ya'yan mata azumi da wuri. Kuma a wannan shekara 8 idan ta balaga, azumi ya hau kanta. That Joseph, azumi ya hau kanta. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an daura mata aure da Annabi sallallahu alaihi a shekara 6. Ta tare tana da shekara 9. Kina nufin ke kin fi musulunci sanin abin da yake cikin ka'ida na ya mace ne? Mun sani ne? Ai duk abin da kika ga an ce Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka faɗa ko aka yi, to ki tabbata cewa haka yake, haka yake kawai. Mata daban-daban. Yanzu ki je irin Arabic countries ɗin nan, garin Larabawa, garin Turawa, za ki samu saboda irin abincin da suke ci, yawancin yaran su na fara haila a shekara 8. Idan kika duba yaranmu da muke nan da yaran da suke ƙauye da yaran da suke birni, za ki ga jikinsu daban-daban. Muna ganewa? Saboda abinci, akwai wani kitse a jikin mata, akwai wani hormones a kitse a jikin mata wanda yana developing ne da protein da abinci mai kyau. Idan ya developing, nan da nan jini zai fara zuwa jikin ya mace. Mun gane wannan? Zai fara zuwa cikin ya mace. Saboda haka to ta kai shekara 8 bai koya mata azumi ba. Wata tana gaya min je yarta shekara 10 bata san ma yadda za ta fara gaya mata maganar haila ba. To wa zai gaya mata? Yau mun zo mun kwashi yaran mu gabaki ɗaya mun tura su hadda, sai haddan Qur'ani. Littattafa babu. Yarinya ki tambaye ta ya ake wankan tsarki bata sani ba, alwala mai kyau bata sani ba, tsarkin fitsari bata sani ba, ta ba tana da haddan Qur'ani. Muna ganewa? To haddan Qur'ani babu ibada, wani irin hadda kenan? Ai abin da ake yi da shine ƴaƴa mata kiransu ake, saboda ko muna da larura masu girma. Larura masu girma, mata mun fi kowa larura. Wannan larura da muke faɗa, dole mu zauna mu gyaggyara wa'annan larura, sai kuma mu zo mu shiga hadda. Wacce ta yi islamiyya ta zo ta shiga hadda, za ki ga ta fi gane abubuwa. Amma kin ga yar wacce ta yi hadda, yar dan wani ya yi hadda, kin kama ke ma kin jonu, kun tafi kun je ana ta hadda, an gama haddan Qur'ani, ke baki san fasaran Qur'ani ba. Haddan kin je kin yi na competition, babu tsarkake Allah a cikin haddan. Abin da ya kamata ki sani na jikin kuma baki gyara ba. Mun gane wannan? So akwai matsala. Muna gane wannan? Sannan kuma ki sani cewa a'a, kamar da na faɗa a balagan, idan yarinya, wasu malamai suka ce idan ta kai 15 years, komi in bai nuna a jikinta ba ma ta balaga. Wasu kuma ce shekara 17.
Muna ganewa? Wasu malamai suka ce 15 years, in ta yi 15 years to ta balaga. Wasu malamai suka ce idan bata kai 15 years ba, muna ganewa, in bata kai, in ta kai 17 years kuma. So that means akwai wanda suke da nakasu, wata zaki ganta Allah bai mata da nono ba ma. Mun gane wannan? That's Joseph. Saboda haka in mata kai wannan shekarun, ki sa ido. Wannan shine. Yaran mu ba za mu koya musu ba. A sai ki ji uwa, yarinya tana so ta yi azumi, yaro yana so ya yi azumi, sai ki ji ana kai da Allah ƙarami ne kai, kaza kaza. A ba su ta level mana. A cikin watan Ramadan ko biyu ko uku idan yayi, at least yaro ya samu, yarinya ta samu. Ran da aka zo ba zai zama bakon abu ba. Muna ganewa? So yaran nan fa amana ne a wurin. Wallahi za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala kan amanan yaran nan da ya ba mu. Dole mu gyaggyara. Muna gane wannan? Sannan akwai masu ciwon kishin ruwa, masu ciwon kishin ruwa. Mun gane? Akwai masu ciwon ba sa rayuwa, ba za su iya awa 1 zuwa 2 ba su sha ruwa ba, ba zai yiwu ba. Dole suna rayuwa da ruwa. In dai har suka kai wannan level, dole suna rayuwa da ruwa. To wa'annan su ma ba sa azumi, ba zai yi su azumi ba, tunda ba a ci, ba a sha, ko ba a mu'amala daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Mun gane wannan? Sannan da masu kuma ciwo irin na yunwa kamar ulcer. Amma ina so mu sani cewa wannan ana so a samu recommended result from medical personnel. Shine su likita wayanda suka samu suke in aka ce in ta yi azumi misali za a samu matsala. Ba kawai ki zauna ni wallahi wata zaki wasu ko wallahi ulcer su lokacin in aka zo Ramadan suna lafiya. Da ikon Allah sai kika ta ƙara lafiya. Da ikon Allah sai kika ta ƙara lafiya. Amma ke ba ki da time ɗin cin abinci dama normally. Dama yanda muke ba mu da time ɗin cin abinci. Yaya za a yi cikin ki irin halittar da Allah ya miki a ciki ki samu lafiya? Ba za ki taɓa samun lafiya ba. Ba za ki taɓa samun lafiya ba. Suhur ɗin yadda aka ce ki yi suhur, ki huta, suhur ɗin ma kina cin abinci kina kwanciya. Bai digesting ba kina kwanciya. Kuma za ki ga kina cin abinci ba kimanta ciki, ba kimanta ciki, cikin ki aka za ki dinga ɗura abinci. Sannan karya kumallon da kuka iyayen mu na da suna ce mana karya kumallo, karya kumallo, karya kumallo. Ba iyaye suna faɗa ba? Karya kumallo, karya kumallo, karya kumallo. Karya kumallon nan daga ƙarfe 7 ne zuwa 9 shine breakfast. Daga ƙarfe 7 zuwa 9. Muna ganewa? Maybe wata rana with time in muka zo muka samu time za mu zo mu yi breaking yadda cikin ɗan adam yake. Ku ga yadda ake cin abinci da zaki lafiya. Shi yasa zaki ga tsaffin mu na da abinci da suke su ba chemical suke shiga, sai ki ga tsohuwa shekara 80 shekara nawa ta fi yarinya ya shekara 30 lafiya. Yanzu ko ina ciwon kafa saboda cin abinci ba a daidai ba. Eh, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, saboda content na sugar a dabino yana cikin abin da ke ƙara wa mutum ƙarfi. Shi yasa ake son ki ci dabino, ɗanyen dabino in zaki buɗe baki. Ki ci ɗanyen dabino in zaki buɗe baki saboda content ɗin. Idan ba a samu ba shine za a yi da bushashe, idan ba a samu ba sai a yi da ruwa. Wannan shine na sunna. Wani fruit, wani waye da kike kawo, wani waye waye, duka wannan naki ne fa. Kin gane? Nobody is saying wai ba zai ƙara miki lafiya ba, amma in dai a sunnace abin da fruits suke ɗauke da shi, wannan dabinon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana isharar shi, ya mana mu ce wannan dabinon yana da wannan content din already. Kuma content din ya fi a jikin ɗan adam, shi yasa ya ambaci dabino ɗanye kafin ya ambaci busasshe. Muna gane wannan? Kafin ya ambaci busasshe. So wayannan abubuwa ne ya kamata mu gyara. Sannan mun gane wannan. Sannan ya kamata mu sani cewa masu ciwon yunwa nan da ake faɗa, akwai abin da zai iya taimakon ki. Misali, last time na taɓa yin wani magana akan gawayi. Haka ne ko? Na yi magana akan gawayi. Gawayin nan da muke magana shine gawayi ba wanda ake sayarwa na kurfo ba. Na yi magana ba na kurfo ba. Because shi already an riga an kashe komai na itace, don abin da ake samu shi, chemical da ake samu shi kafin ya ƙone, matsala ce. Muna ganewa? Itacen da kike girki da shi a gida kike ganin nan kika sa ya kama ya ƙone yayi gawayin nan. Gawayin zaki ɗiba ki niƙa gawayin yayi laushi. Idan gawayin yayi laushi sai ki ɗebi teaspoon ki sa a glass cup na ruwa. Glass cup na ruwa, ko da daddare ki zuba shi ya kwana, ki tace shi ki sha da safe, ki ga abin da yake wa ulcer. Shi ki tara gawayi ki ajiye gida saboda yara, ko poison yaro ya sha, ko wani abu aka ci wanda aka ce poison ne, a fara yana kashe poison. Yadda kika ga ana ce ayi madara da meme nan, gawayi ya fi fidda poison a jikin mutum dan wannan madaran da manja. Gawayi yana fitar da poison a jikin ɗan adam nan da nan. So shi wannan yana wanke hanji ya warkar da hanji nan da nan. Mun gane wannan? Ba wai babu magani ba, amma mu gyara yanayin cin abincinmu. Abinci kuma in zaki ci, in tuwon masara ne, in me, akwai abubuwa da dama da zaki ci. In proteinous aspect din abincin nan, waken nan da muke ci protein ne, waken soya protein ne, ko.
Baka ba ne? Kunun da zaki su ayan nan su me da zaki abin da zai amfana da ke a jikin ki, ki abin da zai amfana da ke bayar Allah. Ana magana wai ka ce ana muna ganewa? Ta sannan kin ga mace game da sharaɗan sallah, game da sharaɗan sallah, muna ganewa? Dole ki abin da zai amfana da ke a rayuwa. Muna ganewa? Kar ki zo ki yi za a je a masallaci, a je za a je masallaci, ki je kina yin wani iri, kin sa ka ai ta surutu bababar bababar. Wallahi matanmu muna da wani abu. Wai ba za a iya cewa mace wai kar ki yi kaza, wai ki ji wai an taimake ki ba. Ai ina ganin duk soyayya, duk wanda ta ce miki ai Allah ya hana ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, wallahi ba ki da masoyiya irin ta, because tana yi ne kar ki shiga wuta. Ko ba ka ba ne? Duk wanda ya gaya miki haka duk duniya wallahi ba ki da masoyiya irin ta. Amma me yasa ake mai da ita aboki gaba? Saboda kina bakin ciki da ita don ta ce miki Allah. Kina bakin ciki sai ki ce tana yi kamar ta fi kowa sanin Allah. Ki bi ta da bita da kulli, ki je ki samu wata ku je ku gulmanta. Ai kina zama ya kwashe da dariya ta tafa. Ai baki sani ba, magana ɗaya biyar ce miki Allah. Eh, mutanen Allah, eh. Ba ka ke yi ba. Wai Allah, wai mutanen Allah, wai ana da ba kuke yi ba. Muna ganewa? Sannan abubuwan da ya kamata ki yi ke a matsayin ki na mace a watan Ramadan. Akwai abubuwan da ya kamata ki yi a watan Ramadan wanda wannan is permissible, an baki saboda yanayin ki na mace. Mun gane wannan? Na farko, ya halatta ki ɗanɗana abinci da azumi, ki ɗanɗana miya ko ki ɗanɗana abinci, ki ɗanɗana, amma ya tsaya within the cycle. Harshen nan da muke gani ba shi ne ki ɗanɗana abu ba, shi ne ki ɗanɗana abu ko, amma idan ya wuce makogwaro ya zama matsala. Sai ki sa shi akan harshen ki ji test ɗin. Harshe shi yake jin ɗanɗano, kina sa shi akan harshe ya ji ɗanɗano, kin san ɗanɗanon gishiri bai yawa ba, magi bai yawa ba, saboda wataƙila mijinki yana da ciwon hawan jini ko ke baki da lafiya, ba kwa cin gishiri da yawa, kuma ke a yanayin girkin ki baki iya kimantawa ba. Abin akwai mata da suka iya kimanta suke aunawa, wallahi ba sai sun ɗanɗana ba. Amma akwai wanda ita ko ta fi son ta ɗanɗana ta ji yaya ne. To idan ke sai kin ɗanɗana kafin ki ji yaya, kin ga dole sai kin ɗanɗana. Musulunci addini ne mai sauƙi, sai ta mana wannan rangwamen mata. Za ki ɗanɗana akan harshen ki, in ki sai ki zuba ruwa kuma sai ki kurkure sai ki zubar. Mun gane wannan? Sannan sai daidaita sahu a sallah wajibi ne wa ɗa namiji da mace. Daidaita sahu a sallah wajibi ne wa ɗa namiji da ƴa mace. Daidaita sahu yana cikin cikutan sallah. Daidaita sahu yana cikin cikutan sallah. Ba fa ga fafa ba ne kamar yadda na faɗa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. An zo za a tara sahu, an zo tara sahu, ki tsaya a tara sahu, ai level, ai wannan jeran yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, ya zo yana daidaita sahun saban ne, daidaita sahu, irin wannan daidaituwan sahun zaki. Muna ganewa? Sannan a sallah akwai kanin liman, akwai wan liman, akwai sa'an liman. Kun gane wannan? Kun gane wannan guda uku? Akwai kanin liman, akwai wan liman, akwai sa'an liman. Matsalan shine sa'an liman da wan liman. Kanin liman shine mai sallah daidai. Wani hadisi yana cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabin da ya kawo hadisin ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sallah, idan ya tsaya sai ya yi ruku'u ya daidaita bayansa kafin su tafi. Idan ya sai ya dago tukunna ya daidaitu kafin su dago. Idan ya sujada sai ya yi sujada ya daidaita tukunna kafin su je sujada. Ke ku ana dama ba sallar kike ba, baki ma san yadda ake sallar ba. Allahu akbar, Allahu akbar, ki bishi, Allah ki riga shi, Allahu akbar, eh Allahu akbar. Ga zani wani iri. Wata zaki ji ta a masallaci ta yi iska ta fitar da hutu a masallaci tana miki zaune. Mace bata san wai hutu yana karya alwala, ta fita ta sake alwala ba, bata sani ba, tana zaune kin gaba masallaci. Kar ki zo ana tahiyatul masjid, raka'a biyu ayi tahiyatul masjid a shigo masallaci, an shigo ke ma ki abin da zai kara miki lada mana, ki gaisuwan masallaci mana, tahiyatul masjid. Kina zuwa sai ki ai iya yi ne da ita kullun ta yi wani raka'a biyu, ki ma san raka'a biyu mai take yi ba, saboda tsabaragen rashin neman ilimi baki sani ba. So daidaita sahu, a daidaita sahu. Amma alhamdulillah gaskiyan al'amari wallahi mu yi wa kanmu shaidan alkhairi, bana kan an daidaita sahu wallahi. Yan agaji koya ne to ku kuna har yanzu, har yanzu to mu dai kan alhamdulillah. Kuna ji? Kun ji abin da aka faɗa? Yan Bello Kaliyar kuna ji?
Daidaita sahu, idan baki daidaita sahu kin gyara sahu ba, sai sallar ki ya lalace. Sai sallar ki ya lalace. Kun ji abin da 'yan agaji suke cewa? Ni dai masallacin da ko nan masallacin da nake zuwa gaskiya abin har abin gwanin sha'awa. Har yara ƙanana zaki ga yanzu sun daidaita sahu, su daidaita sahu ayi sallah gwanin sha'awa, wata wallahi gwanin sha'awa. To ko zan sake koma babban masallacin ne? Zan je babban masallacin. Muna ganewa? Abun mamaki, masallaci bai shiga ba, ba a gyara ba, ki zo ki ta sai ki ga mata ta ɗauko wani sallahi ta sa gindin bishiya. Ita nan irin matan gwamnan nan ko matan shugaban kasa ta zo, matan mai unguwan Tambari da Bello Kaliyal, kin zo kin baza kin zauna. Ni ban gani ba ne last year, ban gani ba ne last year. Mata za ta zo masallaci, abin da ya sa aka na bar wannan masallacin kenan, aka ce in koma can masallacin, a ba ci ne na je wancan masallacin ba. Na tashi kawai kina zuwa masallaci ta zo sai ki ga an laɓe, maimakon ta zo ta zauna a masallaci ta yi ta azkar sai ta laɓe, sai an tada sallah ki ga ta zo. Suna ta laɓewa suna leƙawa kana cewa su shiga masallaci. Wannan abun mamaki. To waye ce ki zo sallah? Sallar ki ma a gida ai da laraki, sallar ki a gida mana, ki bar ma sallah a masallaci su. Sallan gulma da tsugudidi. Ki zo ki rikita mutane, a zo ai ta surutu, ki ga mata sun zauna banda surutu ba babu. Surutun nan fa zai ƙare ya bar mu. Tsakani da Allah. Kullum ana ce mu gyara, mu gyara, mu gyara. Malamai su yi, iyayenmu su yi, malamai su yi, iyayenmu su yi, mazajenmu su yi, ƙannenmu su yi, ƴaƴanmu su yi, ana ta yi dai akan mata. Amma ina abu kamar ana ƙara hura mana wuta. To gaskiya a gyara. Muna ganewa? Sannan abin da ya fi uban shine, yana bayyana daga cikin sahun mata a Ramadan ko menene? Watan mace ta gabatarwa mace ita kaɗai ki je ki ganta akan sahu. A cikin matsalan mata da muke samu a Ramadan shine na farko me ki ga sahu can sahu bai cika ba, sai ta koma ta dara sahunta ita kaɗai. Gashi na matsalolin da aka kawo da ga sunan. Ana tara sahu, ga sahu can bai cika ba, kina ganin fa sahu bai cika ba, sai ki ga ko kin faki a gefe ke kaɗai, ke ba za ki taɓa wata mata, ke ɗin waye? Waye ke? Waye ke da ba za ki haɗa sahu da su ba? Kina ganewa? Sannan haɗa wani sahun kafin cikan wani sahu a gaba. Kun sa akwai masu yin haka. Wannan ana magana mai sahu ita ɗaya. Wannan kuma ana magana kin zo da gang ɗinki da ƙawayenki kuku uku, kuku huɗu. Gashi an cika kuna gani ga ƙauyawa a can watakila kun gansu ba class ɗinku ba. Sai ga ku ƴan class masu motoci kuka zo kuma da ki a hannu, sai ku zo ku tara sahunku. Sai ku a sahu bai cika ba, sai kiga suna hararan mata suna fafa. Ikon Allah. Wallahi kiga mata tana kikkifta ido. Ina ma za ta san mutum yana mata magana. Wata ba ni a nan garin last time ba yar agaji ne za a yi damba da ita ba a babban masallaci. Saboda ki san me ake nufi da uniform din agaji ba? Ke kina ganin kin fita ne? Aikin Allah take yi. Aikin Allah take yi. Kina ganin saboda kawai ta bar, kina ganin ba ta da aikin yi shi yasa ta sa uniform din agaji ta zo ai. Tana daidaita sahu a masallaci. Kina ganin ba ta da aikin yi ne? Kina ganin kin fi karfinta, talaka ce, ba ta da ko sisi shi yasa ta zo masallaci da uniform ɗin agaji, sai ki wulaƙanta. Wallahi ki wulaƙanta ta in kin isa. Idan muna nan ki wulaƙanta ta in kin isa. In kina ganin yar agaji bata isa ba, to mu mun isa da ke. Haba, wulakancin ya yawa ai. Idan ba a jinjina ma wa'annan iyaye namu da suke ƙoƙari da agajin nan ba, in ba a jinjina musu ba, ba za a wulaƙanta mana su ba. Wallahi ba wanda ya isa wulaƙanta mana yan agaji, ba wanda ya isa wulaƙanta mana su. Aikin Allah suke, ba aikin ku suke yi ba, aikin Allah suke yi. Ya kamata watakila in aka muku darasi akan agajin, watakila za mu dawo mu natsu. Shi yasa ba kowa ke yin agajin ba. Ni na faɗa, na sake na faɗa, zan maimaita. Lokacin da aka kawo agaji da ake ta roshin, ake ta roshin, ina yan agajin duk ba ga shan watse ba? Su waye suka rage? Ba sai su ba mutum bai fi 10 ba yanzu yan agajin gaske. Ba su kai 10 ba. Sun kai 10 ba, kun kai 10 yanzu na gaske gaske? Shida ba? Na san ba kai 10 ba, amma masallaci kuma shaida lokacin da aka fara agaji a nan, kun san yan agaji yayi. Ba su da yawa? Ba ku gani ba? Ban faɗa ba? Na ce sai tafiya ta yi tafiya za a gane na gaske. Ga na gaske duk an watse saura guda shida. Duk an watse saura guda shida. Kuma guda shida da suka tsaya za ku wulaƙanta mana su, wallahi ba ku isa ba. In za ku gyara, ku gyara. Wata na last year ba na mantawa ina nan, ta zo kaza kaza, ta sa sallayanta, sai na ce babar Allah ki tashi ki shiga masallaci, za ta to sai ta ce ke malama Juwairiya ne. Ai da ta ɗebi sallayanta tun ta yi masallaci, ya ce la la malama Juwairiya, malama Juwairiya.
Ba Allah kuke tsoro ba. Kun ga problem ɗin mu? Yar agaji da uniform, ki mutunta uniform ɗin agajin nan. Ta ce ki tashi, aiki take yi, ki ji tausayin ta, ki tashi. Ke ma sai ku salamu alaikum wa rahmatullahi salamu, amma da ikon Allah dai kafin a gama dai masallaci ta daidaitu. Ko ba ka ba ne? Muka zo ana mutunci ana kima aka wuce. To haka za a yi. Allah ya fi mana kurakuran mu. Sannan yanke sahu da mutum ɗaya ko biyu a cikin bayan ga wani sahu, sai ki yayyanke. Kin san sahun style style. Mun gane sahun style style. A sai ki zo a bai cika ba, ana a daidai, ko kuma sai ki wasu sun yi gaba, wasu sun yi baya. Yanzu gashi ana leveling da carpet. Kina zuwa layin carpet na bayan nan, layin carpet na baya shine wajen tsayuwa. Ba a tsakiyar nan ba, ba a tsakiyar carpet, a layin carpet wannan na bayan shine wajen tsayuwa. Idan kuka tsaya a wurin, za ki ga yadda kafan ku zai leveling, kafan ku zai daidai, kafaɗin ku za su yi, jikin ku zai haɗu, za ki ga yadda za yi. Ke karan kanki in kika kalli sahun za ki gan shi wani sha'awa. Amma wata na gaba, wata na baya, wata na haka, wata na haka. Allah ya samu zaki. Sharanta cikan sahu ko farko, sai na biyu. Watan idan kin mun sani dai, idan har mata muna sallah, mafi alkhairin sahu idan kina bayan mata, bayan maza shine sahun ƙarshe. Shi yasa mu a can masallaci sai mu sa yara ƙanana a gaba. Mun gane wannan? Sai a sa yara ƙanana. Amma kaman wan babban masallaci, sahun farko shine mafi alkhairi, domin shi masallacin mata daban na maza daban. Haka ne ko? To wannan babban, wannan ɗayan da muke zuwa nan, wanda muke zuwa, wanda ake sa labule a raba, shine sahun baya, shine mafi alkhairi. Kamar yadda na faɗa, sai mu sa yara a gaba. Mun gane wannan? Yaran mu da ba su balaga ba muna kallon su. Mun gane wannan? To wannan kuma masallacin mata daban, masallaci ba ana masallacin mata daban ba, to sahun farko shine mafi alkhairi a wannan. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? Now, sannan mace kuskure ne liman yana jan sallah. Wannan ma ban taba gani dai a nan garin ba, ban san ko kun san masu yi ba, ban taba gani a nan ba, amma na gani a wani masallaci da ne sallah a Abuja. Kuskure ne liman yana jan sallah, liman shine jagoran wannan sallan, shi ake bi a duk abin da ya yi. Amma kuskure ne liman na jan Qur'ani sai ki ɗauko Qur'ani kina bin liman. Ba ka ake yi ba? Kuna ganin su ko akwai su? Ana yi ko? Ni dai ban taɓa gani ba nan. Yanzu an rage ko? Ba a yi. Shi yasa na ce ba mu je mu nema ilimin ibada kafin mu yi. A nema ilimin ibada. Me amfanin liman din bai iya ba, to sai a sa ki sahun mana ki ja sallan, bai fi sauƙi ba? Bar Allah. Ai sai ki ja sallan ai mutumiyar. Bai fi ba? Sai ce man liman, man liman, koma baya. Ga wata wanda ta iya kira da Qur'ani za ta ja sallah, za ta bismillah bismillah malama. To ba bai fi miki sauƙi ba? Liman yana jan sallah, ki ɗauki takarda, ina ma za ki nutsu? Ina ma za ki nutsu? Ai bai yi ba. Mun gane wannan? Bai yi ba. Sannan sai ya haramta akan mace fita da turare idan za ta je sallah, za ta bi inda maza suke. Idan a gidanki za ki sallah, ki dressing, ki sa turaren ki, ki sallah a gida. In ke kaɗai za ki sallah a gidanki, ko da ƴan uwanki, yaranki da waye da waye za ku yi sallah, ki sa turaren ki, ki sallah a gida. Mun gane wannan? Amma idan za ki fita, kar ki sa turare. Ƴan mata kuna ji? Ko ba kwa ji? Ba ku ne ba sa turaren ba? Kuna ji ko? Ko ba kwa ji? Ok, to shikenan. Sannan a sa ido. Idan yaranmu za su je masallaci, so tarin yawa za ki ga wata za ta ce wai makoci ne a unguwa ko yaron makarantarmu ne ya ɗauke ta akan mashin. Ya iyayenmu na yanzu wallahi they are very careless. Za ki je masallaci da yarki ta zauna kusa da ke ta yi sallah, ko irin da na faɗa tana gaba kina ganin ta tana sallah, za ku fita ku fita tare. Ai security kika bata, za ku je sallah tare. Amma wata saboda tsabaragen surutu da gulma ta manta ma ta tafi da ya, sai ta je ƙofar gida. La ashe da su mai fam ka je masallaci, ni kuma ban gan a ina ta yi sallan ne ma, kina uwan galaba ki. Yanzu za ta ce mama kaza kaza, tana hada ƙarya. Tana ta hada ƙarya saboda yaran yanzu sun haife ka fa. Ga mai haila za ta karanta Alkur'ani, abin da ta haddace ko abin da take kallo, misali kamar a waya, ko Ko abin da take kallo a waya. Amma taɓa Alkur'ani za ta yi katanga da wani, misali za ta sa socks. Muna ganewa? Za ta sa socks kafin ta taɓa part of the Qur'ani. Wannan yana cikin abubuwan da ake kuskure sosai. Mace mai haila za ki iya karanta da bakinki, za ki iya kuma sa socks. Misali yanzu kama akwai malama da take karantar da Alkur'ani wanda dole in bata je makaranta ba za a samu naƙasu. Kun ga larura ya shiga. Akwai ɗaliba da take karatun ilimi wanda in bata je ba a kwanakin hailanta na za a samu matsala. Muna ganewa? Sai ta sa socks, ta ɗauki part of the Quran sai ta karanta. Wanda kin san dai da janaba ba za ki iya haka ba. Mun gane wannan? Sannan sai idan mace ta yi shakkun haila, ta yi tsarki ko ba ta yi ba, ta ɗau azumi, ba ta da azumi. Kun gane shakkun? To, ni dai na sani bari dai in ɗauki azumin. Ina ganin kaman idan an jima ya ɗauke sai in wuce da azumi. Ba a haka. Ba a haka. You have to be sure. You have, dole dole you have to be sure kawai. Mun gane wannan? Sannan idan mace ta yi tsarki kafin alfijir, ya wajaba ta yi azumi ko bai wajaba ba? Ban ji ba? Ya wajaba ba? Yawa, ta yi tsarki kafin alfijir amma ba ta yi wanka ba. Kin duba kin ga kin yi tsarki kafin alfijir, kika ci abincinki, sai bayan alfijir ya fito kika yi wankan, kika yi sallanki. Wannan ya halatta, ba matsala ko? Mace da ta ɗau azumi sai haila ya zo mata, ko da kafin faɗuwar rana da 2 seconds ko 1 second, in dai rana bata faɗi ba, azumin ki babu. Amma idan kika ɗau azumi, misali kina azumi, shikenan baki san yaya ba, sai aka kira sallah, ko kina zuwa rana ta faɗi, sai kika je zaki fitsari, sai kika ga jini, kina da azumin. Mun gane? Kina da wannan azumin ko? Sai matar da ta ji alamun saukan jini haila ko ciwo, ko ta ji wannan ciwo na hailan ya sauka, ya tana ɗan jin shi, tana ɗan jin shi, tana ɗan jin, amma bata ga jini ba sai faɗuwar rana, azumin ta na nan. Ciwon haila da zaki ji ciwo, maranki tana ciwo, ko ki ji wannan murɗan, baki ga jini ba, kar ki to ciki na fara ciwo haka haila ne, dama ba kya son azumi, ki je ki narki abinci. Yaran mu fa abun mamaki, wallahi ku sa ido akan yaran mu fa, ba sa son ibada yanzu ba. To matan ma yaya? Idan mace jininta mai yankewa ne, ta yi kwanaki ya yanke, ya yi kwanaki ya yanke ya dawo. Muna ganewa? Wannan jinin yana da ka'ida guda biyu. Muna ganewa? Yana da ka'ida guda biyu. Ka'ida na farko shine idan haka kike hailanki tun asali, to ya zama jinin ciwo. Tun asali, tun da kika fara haila, za ki yi haila yau, gobe ya ɗauke, jibi ki yi haila, gata ya ɗauke, wannan normal. Jinin ciwo ne, haka Allah ya yi ki. Mun gane wannan? Sa'an na biyu, idan ya zama sai lokacin haila yake hakan, mun gane ko? Shehun Islam Ibn Taymiyyah abin da ya ce shine wannan jinin da yake yankewa yana cikin kwanakin hailanki ne. Kun san wasu na yin haka, sai ki haila, after kika haila 4 days, kin yi tsarki, kin komi, 4, 5 days sai jini ya dawo. Wannan jinin shi ma haila ne. Mun gane wannan? Wannan jinin shi ma haila ne. Mun san akwai abin da malamai suka faɗa game da haila. Na farko abin da suke cewa shine, shi haila idan ya zo wannan 15 days ɗin, 15 days ɗin, akwai malaman da suka ce ma ba a ƙayyade haila a ce 15 days. Ana ƙayyade shi a wannan position ɗin ne, a wannan position ɗin idan har akwai dalilin haka. Misali, na gaya mana cewa akwai abubuwan da yake canza haila. Contraceptives, irin su lube, irin su Implanon, irin su pills and what have you. Drugs, idan an baki, baki da lafiya, ko wani drugs da zaki sha ya kawo jini. Muna ganewa? Akwai abubuwan da zaki yi, misali kaman tsoro, kaman hawa jirgi yana cikin abin da yake canza wa mace haila. Kaman tsoro, muna ganewa? Kaman sanyi, muna ganewa? Kaman sanyi, kaman yawan zafi. Idan kuka lura a azumi ba ku gani haila ya fi rikicewa ba? Kun lura? Saboda mahaifan mace baya ɗaukan yunwa. An fi son idan mace tana haila ta riƙa cin abinci. To wannan yanayin da watakila kin yi azumi before that time, kin gane wannan? Sai mahaifanki ya ɗan ji wannan rauni na azumin rana, sai ki ga ya canza, sai ya ƙaru. Haka ne, idan bai ƙaru ba sai ya rikice. Mun gane wannan? Shi yasa yawanci a Ramadana, saboda stress ɗin, ba kya bacci da daddare normal, wata dama bata saba ma tashin dare ba, zaki tashi tarin dare, wannan zaki dafa abincin, zaki wai wanda ba normal time ɗinki ba ne, wannan yana affecting ɗin hormones. Mun gane wannan? Yawanci shi yasa in kika zo haila sai a dinga samun matsala, wannan ne yasa ake samun matsala.
Mun gane wannan? Sannan sai kuma abin da ya biyo ba shine idan har kina haila, kina haila, abin da ya sa hailan ya canza, da farko mu ga kaman a ce abin da ya sa hailan ya canza na farko sai a ce kaman Implanon din. Muna ganewa? Kaman Implanon ya sa hailan ki ya canza. Watan farko kwanakin hailan ki kawai kika ɗauka, saboda shi akwai dalili. Kwanakin hailan ki misali kina kwana 5 ko kwana 7, kwanakin hailan ki kawai zaki ɗauka. Mun gane wannan? Idan kika ɗauki kwanakin hailan ki kwana 5 zuwa kwana 7 ɗinki kika yi, sai ki wanka ki ci gaba da ibada, saboda wannan family planning ne ya dawo da jinin. Amma kina la'akari da kwana nawa ya karu. A wata na biyu ma haka zaki ki ɗauki kwanakin hailan ki. A wata na uku ma ki ɗauki kwanakin hailan ki, amma kina la'akari wannan watanni uku wanne ne ya karu. To a wata na huɗu sai ki zaɓi wanda ya fi yawa sai ki wannan. Sannan ɗaukewan haila nan ake kai komo. Hadisai ne guda biyu na Ummu Atiya da Nana Aisha, Allah ya ƙara musu yadda. Na Ummu Atiya ta ce suna ƙirga wannan brownish color ɗin a matsayin tsarki. Nana Aisha tana amfani da wannan fari part ɗin ne, dukkan su ba su haɗu ba. Inda problem ɗin yake shine lokacin da kika kowa da irin hailarta. Wata tana haila ne idan jini ya dropping, wata tana yin brownish ɗin ne kafin. Mun gane wannan? Now, idan kina haila, misali kina haila, za ki iya yin kaman kwana 5, in mai hailan kwana 7 da kwana 5, za ki ga kaman ya ɗauke. Za ki iya zama completely babu. Shi yasa ake wannan testing a gwada shi. Shi yasa ake so ki zama mai yanke farce, mai tsaftace gabanki. Kina amfani, mace ma ya kamata tana da hand gloves ma a gida. Ki amfani da ɗan auduga ki sa in bitu ba tusa shi ake ciki ba, ki sa shi a ɗan baki baki, ki ciro shi. Idan kika ciro sai ki gani. Idan akwai wannan brownish ɗin, kika ga wannan brownish ɗin, hailan fa da saura. Hailan da saura. So idan kika bari an jima kika bar shi wannan brown ɗin, za ki ga wani ɗan babba ya ɗan fito ya faɗa. Idan ya fara to kina shi ne ya ɗauke, za ki ga ki bashi some hours za ki ga ya ɗauke. To idan jinin ki ya ɗauke, kika tabbatar da farin ya ɗauke, ya ɗauke, kin tabbatar da ya ɗauke, sai kika yi wanka. Da kika yi wanka sai an jima kuma sai wani brown, kika ga wannan brown ɗin ya zo. To wannan shine mai tsarki. Mun gane bambancin? Muna ganewa kuwa? Eh, kuna ta bacci ba? Eh, wannan brown ɗin shine mai tsarki. Mun gane bambancin? Shi wannan brown ɗin shine mai tsarki. Mun gane wannan? Yawa. Sannan ki kula, so tarin yawa mata a wannan lokacin shine suke problem. Akwai wacce ta faɗa ta ce da haila da daddare idan mijinta ya zo kar ya shiga ɗakin kishiyanta ya fito da tafiya, tana haila ta yi mu'amala da aure da shi. Muguwa. Eh, muguwa mana, ita da Allah ta yi. Muna ganewa? Da daddaren da ta yi mu'amala da shi. Allah subhanahu wataala ya ce, wa yasalunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da, suna tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da mata masu haila. Sai ka ce musu kazanta ne, su nisan mata, su nisanta mata lokacin da ake haila. Haka ne ko ba haka ba ne? Su nisanta mata lokacin da suke haila kazanta ne. Ke kuma kin sani, watakila ma baki da ilimi, watakila wani tsafin ki, watakila wata masifar ki ce. Kawai kin zo kin sa shi ya kwanta da jini. Ya kwanta da jini, sai ki mishi wayo, sai ki ɗauko wani hankaci barin gyaggyara maka jiki, sai ki goge don kada ya fitsari ya ga jini. Wata kuma brown ɗin nan ya rage, haka za ta je ta yi ta mu'amala, sai an sadu da ita tukuna, sai ji wallahi ka ga jini ya dawo, ban san me yasa ba. Ta sani ba, halanta bai kare ba. Wallahi halanta bai kare ba, saboda tsabaragen fitina irin namu na mata. Gaskiya ya kamata mu gyara halayyarmu. Muna ganewa? To, sai abin da ya biyo baya shine ya halatta ga mace ta yi amfani da abin da zai hana zaman haila. Na yi amfani, na yi magana wannan ko abin da zai hana haila zuwa, amma in ba zai cutar da ke ba, shine neman wannan tambayar da zo. Idan ta yi amfani da abin da ya hana zuwan haila, ta yi azumi, an ci azumin sana ya inganta, ba matsala. Idan mai biki ta yi tsarki, ko da yau ne ta haihu, za ta yi azumi. In tana da lafiya, tana da ƙarfin da za ta iya yin azumi, za ta yi azumi. Akwai a estate ɗinmu na san wata mata, idan ta haihu yau da yamma ba za ki ga jini ba, ita tana haihuwan kuliya. Tana haihuwa yau, to wallahi shikenan ta gama bikinta kenan. Akwai mata haka ko? Idan mai biki ta yi tsarki ko da bata kai kwana 40 ba, to ya wajaba ta yi azumi. Shine muke faɗa. Kwana 40 shine biki. Wacce ta yi jinin biki a jere, a jere, a jere, a jere, 40 days. Idan ya wuce 40 days, ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Idan yana yankewa, wata za ta yi kaman kin haihu, sai ta yi kwana 10. Idan ta yi kwana 10 sai ya yanke. Za ta yi sati ɗaya tana sallah. Muna ganewa? Sai an jima sai ya dawo.
Idan ya sake dawowa, wannan kwanakin tsarkin ta ajiye su a gefe, baya cikin kwanakin biki. Mun gane kankan girgen? To su wayannan su ne suke ƙirga kwana 40 a cikin wata 2. Mun gane wannan? Kwana 40 a cikin wata 2. Za ta yi kamar 10 days tana biki, jini na zuwa na zuwa. Can an jima a duba ba komai ya ɗauke. Ta yi ta sallah, ta yi sallah, sai ta yi kwana 7 ko fiye da kuma sai kiga jini ya sake dawowa. Jini ya sake dawowa. To wayannan kwanakin ta ajiye su a gefe, ta ci gaba da kirgen wayannan din. Mun gane wannan? Sai ta ci gaba da 11, 12, 13, 14. In ya sake yankewa kuma ta bar wannan na tsakin ta yi har ta ƙirga kwana 40 a wata 2. Mun gane bambanci? Amma ba wacce da ta yi kwana 40 straight ba. Wacce ta yi kwana 40 straight, ta yi kwana 40 ita straight, to idan ya wuce kwana 40 kawai ta yi wanka ta ci gaba da ibadanta. Mun gane bambancin? Ba kai kike ji wa ki ji wa ƴan uwanki saboda ke ma ki taimake su. Sannan idan mai jinin biki ta cika kwana 40 kuma jininta bai ɗauke ba, me nace za ta yi? Za ta yi wanka ta ci gaba da ibadanta ko? Idan mace ta cika kwana 40 amma bai ɗauke ba, sai ta wata wannan zaki sai ki nemi magani. Sannan kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan da suke canza jini. Na faɗa mana ko zafi, sanyi, waye waye yana iya canza jini. Sannan infections, ciwo yana iya canza ciwo kuma iri iri, kamar fibroid yana iya yi, cyst yana iya, ko PCOS yana iya. Akwai abubuwa da yawa da yake iya canza hailan to that level. Mun gane wannan? Sannan sai a wacce ta balaga ita kuma bata fara, bata yi azumi ba saboda wani uzuri, ko bata rama ba, bata rama bata balaga, bata rama, kin ga ta balaga azumin baya zaki, sai ki kwakulo su ki abin da zaki iya yi. Shi yasa tun yanzu ake bibiyan yara a samu su yi rama ko su rama azumi. Muna ganewa? Ana bibiyan yara, a bi su one after the other, a bi su one after the other, a san me za a yi a tattara yara. Mun gane wannan? Sannan dan Allah cikin abubuwan da za mu yi a cikin wannan watan Ramadan, mu zamanto muna roƙa wa junanmu, mu yi addu'a wa junanmu da Allah. Mu yi addu'a wa junanmu, sannan mu roƙe yafiya. Mu roƙi yafiya. Allah subhanahu wataala yana ce inni laghafaratu liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtadaw. Inji Allah subhanahu wataala ya ce shi yana gafara ne ko ga wanda suka nema gafara, suka tuba. Inni laghafaratu liman taba, wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila saliha, suka yi ayyuka na gari, sun mata da sannan suka tuba. To yanzu ana cewa Allah dai gafurur rahim, azumin nan dai duk iri ɗaya ne, yunwa da kishin ruwa duk, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Wallahi tallahi azumi ba iri ɗaya ba ne. Tunda Allah da kanshi ya ce zai biya ladan, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Kina yawon gulma, kina sata, kice wanda ta zauna ta yi zai iri ɗaya. Wanda suke zuwa tafsiri saboda Allah, Allah subhanahu wataala ya tsarkake ta da ikon Allah, zaki azumin ki da naci iri ɗaya ne? Eh, wacce take azumi, ki azumi kina jiran da daddare ki samu sigari ki busa ko ki sha wiwi da daddare, azumin ki ɗaya ne? Eh, kina Allah Allah dare ki za ki ga wata azina a mota, azumin ku ɗaya ne? Ba zai yiwu ba ai. Mun gane wannan? So there are things that kin gani ko shi Allah subhanahu wataala idan kika nemi tuban Allah, kika yi imani, kika yi ayyuka na ƙwarai, sai Allah ya yafe miki. Amma baki zauna kun ce to Allah gafurur rahim, ai Allah gafurur rahim. Irin wayannan maganar mu gyara. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, cikin azuminki idan har ke a matsayinki na uwa baki wa ƴaƴanki jawabi ba, wallahi ki yi musu tun yanzu. Haka ne ko? Ki kira ƴaƴanki ki zaunar da su, ki tunatarwa. Abin da kika sani wayanda suke yi ba daidai ba, ki tara su ki yafe musu. Su ma su nemi gafaranki. Wataƙila wata lokacin a gida saboda fushi kin faɗa wani abu, akwai masifu da suka tattame yaranki baki sani ba. It's very good a cikin Ramadan ki ji zuciyanki is clear, zaki ibada. Wani lokacin irin furcin mu da muke shine yake bibiyan yaran mu sun lalace, baki sani ba. Kin zo kin dan ji nasiha, kin ji wa'azi, kin ji abu, ki tsarkake zuciyanki, ki tara ƴaƴanki, zauna ki musu nasiha mafi alkhairi. Ki ji zuciyanki babu, ki yafe, kira kishiyanki ku zauna. Wata yanzu za ta kalle ta ce ko kin kira ta ba za ta zo ba. Haka ne ko? Ba za ta zo ba. Wallahi tallahi za ta zo. Idan bata zo ba, ki sa a zuciyarki kin yafe mata, kuma ki ci gaba da mu'amala mai kyau da ita, ki ta kuma roƙa mata Allah. Allah shine gafurur rahim, Allah zai dafa. Mun gane matuƙar niyyar ki ta alkhairi ne. Ko da mijinki da kike aure an sa samu matsala, ni ba zan taɓa yafe masa ba, amma kina son Allah ya yafe miki. Maƙocinki na gida shine wannan mijin naki. Zaki abubuwa meye ne zaki ki taimake shi, me zaki ki taimaka wa maƙotanki, me zaki ki taimaka wa maƙotanki, ki nema abin da zaki ki taimaka wa maƙotanki. Rayuwa tara muke ba wanda ya taɓa shiga goma, kuma wallahi dukkan mun nan masu zunubi ne, babu wanda ba ya zunubi a cikin mu, babu shi.
Ba guda ɗaya da za a nuna shi a ce wallahi baya zunubi. Sannan Allah subhanahu wataala ya jarabci annabawa, ya jarabci magabata, balantana mu gabrabici wanda muke kwanciya a haram, mu tashi a haram, mu ci haram, mu yi waye da haram. Allah ya tsare mu, Allah ya tsarkake zukatanmu. Mun gane wannan? Sai sutura. Yana cin abin da zaki taimaki kanki gyara duk zafin da ake da shi. Duk zafin da ake ki rubuta ki aje, wallahi tallahi bai kai kwanciyar kabari ba, bai kai jahannama ba. Duk zafi da kika sani bai kai kwanciyar kabari ba, bai kai jahannama ba. Duk zafi da zaki ji wallahi. Mun gane wannan? A gyara mu'amala da mutane, it is very important. Tunda wannan wata yana nutsar da mu yan musulmai, kuma mu zamanto muna zaton alkhairi wa ƴan uwanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zannu bil mu'minina khaira. Mu yi wa mu'minai zaton alkhairi. Kuma ki daina yanke conclusion sosai. Ana yanzu wannan an zo ta yi kaza, dama halinta kenan. A'a, idan an samu matsala ayi wa mutum zaton alkhairi, wallahi ban santa da wurin halin ba, ke ma ki mata uzuri, ki dan shiga cikin al'amarin da kyakkyawan shawara, sai ki ga ita ma ta ajiye mummunan shawaranta. Amma ba ki zama to kuma kina bata munanan shawara kuma tana ɗoruwa akan wannan ba, matsala ce. Mun gane wannan? Yau da gobe ba wai dan iyawa ba ne yasa muke hawan wannan kujerun, wallahi ba dan iyawa ba ne, amma dan muna hawan shi ne kawai san mu iyaye ne, za mu iya ce muku ayi ayi. Mun gane wannan? Yau da gobe, yau da gobe ya wuce wai. Wata rana ai ba za a yi ba. Haka ne? Yau da gobe ya wuce wai. Mu koya yafiya gaskiya, it is very important. Yanzu na san da ikon Allah majority a nan kowa ta samu nutsuwa, ni ma zan yafe mu wannan, ni ma zan yafe wannan. To ki daure, kar ki fita waje ki ji zuciyarki yana cewa kar ki yafe, kuma kar mu zamanto masu ɗagan kai, masu ɗagawa nan. Kika zama mai ɗagawa matsala ce. Muna ganewa? Mu ajiye girman kai a gefe. Duk abin da kika zai amfane ki, ki yi ƙoƙari ki yi abin da zai amfane ki da zaki ci ribar sa a rayuwa. Kar ki damu da ki koya. Kullun na faɗa, duk lokacin da na hau wata mimbari na zauna, abin da nake faɗa kullun shine da wanda ya mun, wanda na sani da wanda ban sani ba, duk na yafe. Wallahi na faɗa, na sake na faɗa, idan kin mun ko na san ki ko ban san ki ba, kin yi magana na a baya, kin yi magana na a gaba, mummuna kika faɗa, kyakkyawa kika faɗa, ko ma waye na yafe. Kuma ko yau kika yi ma na yafe. Mun gane wannan? Allah ya yafe mu baki ɗaya. Amma riko ba za ki taɓa samun nutsuwa a rayuwarki ba. Wallahi riko ba za ki taɓa samun nutsuwa a rayuwarki ba. Mu gyara azumin mu, mu gyara azumin mu, kuma mu taimaki ƴan uwa wanda ba su da shi. Kamar yadda faɗa da farko ne, kar ki rena abin da Allah ya baki. Muna ganewa? Da muna riƙe ƴan uwa, muna ƴan uwantaka na zumunta irin na musulunci, da mun daɗe da tsallakewa. Wallahi da mun tsade da tsallakewa. Ƙawa tana ceton ƙawa ranar gobe kiyama. Waye irin ƙawarki? Ga yaran mu nan muna da su, su waye ƙawayensu? Ba ki taɓa binciken irin ƙawayensu ba. Haka ne? Ga bakin mu, ƴaƴan mu ba su yi aure ba, suna zaune a gida. Ke yanzu lokaci ne wanda Allah yana karɓan bakin addu'an uwa, amma kin cika bakinki da zunubai, kin cika bakinki da zagi, kin cika bakinki da wulakanci. Me zaki? Wayannan ƴaƴa namu Allah ya musu albarka. Ki tashi da daddare, Allah kai ne ubangijinmu wanda ka halicce mu, ka halicce su, kai ne mai jarabtan bayinka a duk yadda ka ga dama. Ya Allah kai ne mai shi, mu ne ba mu da shi. Kai ne ubangijin da baka rowa baka kyashi. Ya Allah kai ne Ubangiji mai kirki mai tausayi. Ya Allah kai ne Ubangiji mai shi, mai rabon da ka ga dama, mai karɓan addu'a, mai tsayuwa akan bayinka ya rabbal izzati. Ya Allah kai ne ubangijin da kake bayarwa ka sake bayarwa ka sake bayarwa. Kai ne ubangijin da kake da fada ɗaya tilo wanda ake roƙa a sake roƙa. Allah baka gajiya. A gaya wa Allah, a roƙi Allah, a kira sunayen Allah masu kyawawan nan, a yi wa Allah kirari, a gaya wa Allah, a nema a wurin Allah. Wallahi Allah zai bayar, Allah zai wa 'ya'yanmu albarka. Amma matsalar shi ne mu daina yi wa wa'yansu mummunan addu'a, mu daina bibiyan makota da mummunan addu'a, mu daina bibiyan dangin miji da mummunan addu'a. Kullum na faɗa, dukkan mu nan dangin miji ne, dukkan mu nan babu wanda ba shi da matsala a cikin mu, kowa yana da matsala a nan. Akwai wacce ba ta da matsala? Babu. Idan ku haka ne, kina buƙatar Allah ya yafe, kina buƙatar ki shiga aljanna, kin san baki ayyukan aljanna, amma an ce miki aljanna zaki ce Allah, saboda kin san Allah shine mai rahama mai jin kai, zai iya sa ki daina wannan munanan halayyan, ki zo ki fara yin mai kyau, domin aljanna na Allah ne. Haka ne ko? To dan Allah mu gyara. Idan akwai tambayoyi sai a kawo, sai mu ansa tambayoyi, sai mu samu kuma mu tafi gida da ikon Allah ko? In akwai tambayoyi a kawo tambayoyi, in kina so ki tambaya da baki, in kina so ki tambayoyi sai mu je da ikon Allah. Wannan shine darasin mu na yau. In da to
Kuma Allah ya ji ƙan